Yadda duk muka sani a shari'a shine ita irin wannan hukunci kotu kwata-kwata bata dakatar da shi, kamar yadda ya zo a shari'ar Laboratories PLC da Union Merchant Bank Limited and another. Amma da dukkan girma ga ita kotun appeal, ta zo ta ƙetare wannan hukunci. To amma tunda akwai kotun gaba, kuma an yi kotun gaban domin gyara irin wannan kurakurai, saboda ita kotu ai mutane ne suke tafiyar da ita, kuma ɗan adam mai irin kuskure ne.
Hakan na nufin sun yi kuskure kenan?
Kwarai da gaske, kuskure babba mako, wanda muna da yaƙini kan cewa idan an je kotun gaba, kotun gaba za ta gyara wannan kuskure. Sannan abin lura ga baki ɗaya shine shi fa ainihin dokar da ta kawo mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, dukkanin kotunan gabaki ɗayansu ba su rubuta ta ba, ba su ce komai akan wannan dokar ba. Don haka kaga doka tana nan daren dam da gaske. Sannan kuma duk da haka mun samu dama irin wannan, ban ma gushewa sai mun yi kira ga gurɓataccen 'yan siyasa wanda suke amfani da damarsu suna shiga lamarin kotuna, suna kawo abubuwan da ba yake na doka ba domin sarrafa ko biyan buƙatar kansu. Kuma ba za mu guje muna kira ga ɓangaren shari'a ba da su kasance masu kunnen naƙi yayin da 'yan siyasa suka bujiro da bukatunsu wanda yake ba na doka ba, wanda zai cutar da dokar ƙasa ga baki ɗaya.
Barista Badamasi Suleiman Gandu, lauya mai zaman kansa a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Gama wannan gaba akwai rubutu da kai dangane da dambarwa masarautar Kano. Me wannan rubutu ya kunsa?
So rubutun da ne yana kunshe da abubuwa da dama. Na farko, yana kunshe da umarnin da kotun appeal ta bada ranar 14 ga watan da muke ciki na wannan shekara na kan ce na jingine hukuncin da kotu da ta yi a ranar 10 ga watan January 2025. Sannan kuma ta ba da umarni na biyu da kan cewa kotu of appeal ta dakatar da kanta, ta dakatar da dukkanin sassan shari'a bisa yin wani abu, kuma wannan oda za ta fara ranar 13 ga watan June 2024, wato shine party shall maintain status quo as at 14th day of June 2024, sorry, 13th day of June 2024. So ita wannan rana ita ce muhallin shahidi. So me ya faru a wannan rana? Me ya faru a wannan rana shine kotun Federal High Court ƙarƙashin wannan Justice AM Liman ta yi hukunci da cewa dukkanin sassan shari'a na gwamnatin jihar Kano da ɓangaren masu ƙara, wato Aminu Babba Ɗan Agundi, da kowa ya dakata a inda yake. To a lokacin da aka ba da wannan oda, sai mu duba mu ga me ya faru. Already gwamnatin jihar Kano ta sa sabuwar doka hannu a ranar 23 ga watan May 2024. Ita kuma wannan doka ita ce ta kori tsofaffin sarakuna kuma ta dawo da sabon sarki, wato mai martaba Sunusi Lamido Sunusi.
Na 16 kenan.
Sarki na 16. Shi kuma irin wannan yanayi shine kotu ba ta yadda za ta ba da oda akan wannan doka, saboda ko an riga an gama yin ta. Kotu ba ta ba da oda akan abin da aka riga aka gama yin shi. Shi yasa kotun ta farko da ita ma wannan Court of Appeal din ba su ce a dakatar da zartar da wannan dokar ba, ko ba su ma ce komai akan ita wannan doka ba, domin dokar already ta riga ta gama, kamar yadda kotu take faɗa a shari'a Sule Gambari versus Bukola 2024 Law Tribunal Electronic Law Report. Ita Court of Appeal ta yi bayani kamar haka: "It is the general principle of law that an injunction cannot be granted to restrain a completed act." Therefore, ita kotu ba ta yi umarni a kan wannan doka, don haka doka tana nan daren. To tun da doka tana nan, so kaga me yake nan wurin? Kaga mai martaba Sunusi Lamido su yana nan daren a matsayin shi sarki na 16 a jihar Kano. So wannan kenan. Sannan abu na gaba da za mu ƙara duba shine za mu ga ita kotun Court of Appeal ta bada wannan dokar ba ta ruguza wannan dokar ba. Sannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, bata ruguza hukuncin da ta yi na baya ba, domin ta yi hukunci ranar 10 ga watan January 2024, 2025 kan cewa ita Federal High Court da ta yi hukunci da ya shafi lamarin masarauta, kotun ba ta da wuri. Kaga ta yi hukunci wanda ya ba mai martaba Sunusi Lamido Sunusi nasara. To tunda ta ba shi wannan nasara, nasarar nan fa tana nan har sai kotun ƙarshe, Supreme Court, ta ce wannan hukuncin ba haka yake ba. To wannan abin ne mai matuƙar muhimmanci wanda za mu lura da shi. To sai mu ƙara duba mu gani, ita kotu Court of Appeal, shin tana ma da hurumi da za ta ba da irin wannan oda, irin wannan gaba?
Na farko mu sani, yayin da kotu ta yi hukunci, ba ta da iko da za ta rubuta wannan hukuncin nan nata, amma doka ta ba ta dama ta dakatar da wannan hukuncin. To wani irin hukunci ake dakatarwa? Shi yasa shari'a sai ta ware shi kaso biyu. Akwai hukuncin da kake zartar da shi, akwai hukuncin kuma a da bayya zartuwa. Misali shine hukuncin da kake zartar da shi shine kotu ta umarni a rubuta wani gini da aka yi shi. Hukuncin da kuma ba a zartar da shi shine misali ko ta ce filin nan da ke garin Kano, a'a naka ne, a'a ba naka bane ba. To ka ko da ka tafi appeal, ai filin nan yana nan, ba za ka ɗauke shi ka tafi da shi ba. To shine hukuncin da baka zartar da shi. To a irin wannan yanayi sai mu duba mu ga ya hukuncin yake. Ai hukuncin shi mai mashi Aminu Babba Dan Agundi ya zo ne yana cewa yana da dama, an toye man dama shi ta sauraro a matsayin shi ne mai zaɓen sarki. An yi zaɓen sarki ba tare da an gayyace shi ba. To kaga yana magana akan haƙƙi kenan, right? To don haka wannan haƙƙi ba kotu ba ta da hurumi da za ta ce a dakatar da wannan haƙƙi, saboda dama kawai na ayyana ne a baki, ba hukunci bane ba na aikataccen aiki wanda za a iya wannan aiki. To kuma kamar yadda duk muka sani a shari'a shine ita irin wannan hukunci kotu kwata-kwata ba ta dakatar da shi, kamar yadda ya zo a shari'ar Laboratories PLC da Union Merchant Bank Limited and another, wanda aka rawaito shi 2023 LPELR, wanda Supreme Court ce ma gabaki ɗaya ta bayani, take faɗa kamar haka: "It is settled law that a declaratory judgment or order of a court cannot be stayed by an interim order." Wato haramci ma ake, amma da dukkan girma ga ita kotun appeal ta zo ta ƙetare wannan hukunci. To amma tunda akwai kotun gaba, kuma an yi kotun gaban domin gyara irin wannan kurakurai, saboda ita kotu ai mutane ne suke tafiyar da ita, kuma ɗan adam mai irin kuskure ne.
Hakan na nufin sun yi kuskure kenan?
Kwarai da gaske, kuskure babba ma kuwa, wanda muna da yaƙini kan cewa idan an je kotun gaba, kotun gaba za ta gyara wannan kuskure. To wannan kenan. Sannan idan muka duba za mu gani shi wannan hukunci da kotu ta yi shi, Court of Appeal, ya kamata ta dubi yiwuwar nasara shi Aminu Babba Dan Agundi a kotun ɗaukar ƙara, wato Supreme Court, ko akasin haka. Ala kulli halin, a kowane yanayi kotu tana dakatar da hukuncin ta ne yayin da ta duba ta ga shi mai appeal zai iya yin nasara a sama. To mu duba mu ga akwai yiwuwar yin nasara ko akasin haka. Shi abin da yake ƙara yana magana ne kan cewa ba a matsayin shi ne king maker, wato ma'ana wani zaɓen sarki, ba a gayyace shi ba yayin da aka zaɓi Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi, don haka ya ƙara. To kaga lamari ne da ya shafi masarautu. To irin wannan yanayi kuma wata kotu ce take da hurumi? Shin shari'a court ce ko ko magistrate ce ko ko higher court ce? To shi a nan wurin maimakon ya zaɓi kotu mai hurumi wanda yake higher court, kamar yadda ya tabbata a shari'a da dama, musamman shari'a Gongola, sai ya zaɓi Federal High Court, wanda wannan kotun ba ta da hurumi. Bisa haka ya yi je kotun kuma ya samu nasara a karin farko, Federal High Court. Amma da aka tafi a Court of Appeal, ita kanta Court of Appeal sai ta ce a gaskiya ba shi da nasara, kotun ƙasa ba ta da hurumi. To tun da ta tabbatar da karan kanta kotun ƙasa ba ta da hurumi kuma ba ta ba shi nasara ba, to kaga alamu ne ba zai nasara a sama ba kenan. To tun da ba zai nasara a sama ba, me isa za a ba da irin wannan oda? To bisa wannan dalili da dalili da muka ambata a baya, muke da yaƙinin kan cewa idan har an yi appeal zuwa Supreme Court, hakikanin gaskiya wannan odar da aka bada za a iya ruguza ta, domin an bada ita ne bisa kuskure, bisa dalilai guda uku. Na farko, shi dokar da ake magana ga baki da wadda ta kori ragowar sarakuna ta dawo da Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi, an riga an gama yin wannan dokar, kuma kotu bata ba da oda akan abin da yake an riga an gama sa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, kotu za ta ba da odar dakatar da hukuncin ta ne yayin da ya kasance hukuncin da ta bada hukunci ne wanda ake irin zartar da shi, kamar da ne bayani a baya. To a wannan yanayi za mu duba mu ga hukuncin ba hukunci ne da ake zartar da shi ba. Sannan na uku kuma, kotun appeal ba ta yi bincike ba ta tabbatar da shin zai iya yin nasara a Supreme Court ko ba zai yi ba, wanda inda muka yi bayani a baya, muna da yaƙinin ba zai yi nasara a Supreme Court ba saboda ba shi da dalilan da zai yi nasara a Supreme Court. Rashin wannan dalilan shi yasa muke da yaƙini idan an yi appeal zuwa Supreme Court za a iya nasara, kuma za a ruguje shi wannan Oda da ita wannan Court of Appeal ta bada. Sannan abin lura ga baki ɗaya shine, shi fa ainihin dokar da ta kawo Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi, dukkanin kotunan gabaki ɗayansu ba su rubuta ta ba, ba su ce komai akan wannan dokar ba. Don haka kaga doka tana nan daren dam. In har doka tana nan daren dam, to tabbas dokan nan wanda ta kora da wanda ta kawo shi, wannan hukuncin dokan nan kaga yana nan. To abin lura ne a wannan ƙwarai da gaske. Sannan kuma duk da haka mun samu dama irin wannan, ban ma gushewa sai mun yi kira ga gurɓataccen 'yan siyasa wanda suke amfani da damarsu suna shiga lamarin kotuna, suna kawo abubuwan da ba yake na doka ba domin sarrafa ko biyan buƙatar kansu. Kuma ba za mu guje muna kira ga ɓangaren shari'a ba da su kasance masu kunnen naƙi yayin da 'yan siyasa suka bujiro da buƙatunsu wanda yake ba na doka ba, wanda zai cutar da dokar ƙasa gabaki ɗaya da ma jiha da ma ƙasar gabaki ɗaya. Sannan kuma mu ƙara sani kan cewa ita kotu shine wurin da ya rage wa ƙasar nan yanzu, wanda yake riƙe da ƙasar nan gabaki ɗaya, wanda in muka duba mu ga shi kan shi His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, kotu ce ta tabbatar da kujerarsa. Sannan shi ma shugaban ƙasa gabaki ɗaya, ai kotu ta tabbatar da kujerarsa. Sannan da sanatoci da dama da 'yan majalisu da dama. To a nan wurin sai mu duba mu ga ai kotu na da matuƙar muhimmanci, ita take riƙe da ƙasar. To ya kamata mu girmama ta, huruminta in ya zo mu ƙyale ta ba tare da an tsoma mata baki ba, ta hukunci ta bisa doka da ka'ida, kuma ta ci gaba da duba dokokinta domin ya kasance ƙasar ta ci gaba. Saɓanin yadda 'yan siyasa suke ta ƙoƙari, wasu gurɓataccen 'yan siyasa suke ta ƙoƙari su lallata harkar shari'a gabaki ɗaya. Da fatan za mu gyara domin ƙasarmu ta ɗore gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.